Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, ga labaran al'umma. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar Gumi. Sojoji sun damƙe wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda tare da kuɓutar da mutanen da ya garkuwa da su a jihar Filato. An fara kulle layukan wayar da ba a haɗa su da NIN ba. NNPC ya fitar da jadawalin farashin man fetur a faɗin Najeriya. Gwamnatin Kano ta bayar da Naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Borno. Ga cikakkun labarun. Gwamna Dauda Lawal ya jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar Gumi kan ibtila'in da ya faru na haɗarin jirgin ruwa a babban gulbi na mashaya da ke Gumi, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 40. Mai magana da yawun gwamna, Suleiman Bala Idris ne ya yi wannan jawabin a ranar Lahadin da ta gabata, ya kuma bayyana wannan rashi a matsayin babban rashi ga al'ummar Zamfara baki ɗaya. A ranar Asabar dai ne jiragen ruwa guda biyu suka yi karo da juna a babban gulbi na mashaya da ke Gumi, inda aka samu mutuwar mutane 40, inda wasu da dama suka samu raunuka. Mai magana da yawun gwamna, Suleiman Bala Idris ya ce, tun da faruwar wannan hatsari gwamnatin jihar Zamfara ta umarci hukumar agajin gaggawa ta jiha, ZEMA, da ta ciro sauran waɗanda suka ɓace cikin gulbi, tare da samar da magani ga waɗanda suka samu raunuka. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun kama wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda da aka jima ana nema, Hussaini Usman, a ƙauyen Ganawuri da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato, tare da kuɓutar da mutanen da yake garkuwa da su. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da cikakken rahoton.
Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewar dakarunta sun kama wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda da aka jima ana nema, Hussaini Usman, a ƙauyen Ganawuri da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato, tare da kuɓutar da mutanen da yake garkuwa da su. Rundunar ta ƙara da cewa dakarunta sun kuma ƙwace makamai da sauran muhimman kayayyakin yaƙi da ɗan ta'addan ke amfani da su, inda ta ƙara tsaurara matakan da take ɗauka a kan ɓata-gari da ke ɓoye a cikin dazuzzuka. A cewar rundunar, bayan samun sahihan bayanan sirri a ranar 11 ga watan Satumba da muke ciki, dakarunta da ke jihar Filato sun yi nasarar kama ɗan ta'addar da aka jima ana nema, Usman Hussein, wanda ya bayyana cewa shi ne yake kitsa munanan hare-hare da ake kaiwa a jihar Filato. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Kamfanonin sadarwa a Najeriya sun fara datse kusan layukan waya miliyan 66 da aka gaza haɗawa a lambar shaidar ɗan ƙasa, wato NIN, kamar yadda gwamnatin tarayya ta umarta. Wannan matakin ya biyo bayan gargaɗi da ƙarin wa'adin da aka ba wa 'yan Najeriya don cika tsarin haɗa NIN da SIM, wanda manufarsa ita ce inganta tsaro da tantance 'yan ƙasa. Kamar yadda aka bayyana a watan Maris na shekarar 2024 na haɗa layukan waya miliyan 153 daga cikin miliyan 219 na wayar hannu da ke ciki zuwa NIN, lamarin da ya bar miliyan 66 cikin haɗarin datse su. Kamfanin mai na NNPC ya fitar da jadawalin farashin man fetur a Najeriya wanda ya sayo daga matatar mai na Dangote. Wakilinmu Nasir Ahmad Ink na ɗauke da cikakken rahoton.
Kamfanin Mai na Najeriya (NNPC) ya fitar da jadawalin yadda farashin man da ya sayo daga matatar man Dangote farashin zai kasance a gidan mai na NNPC a faɗin ƙasar kamar haka: Lagos 950.22, Oyo 960.22, Rivers 980.22, Sokoto 999.22, Kano 999.22, Kaduna 999.22, FCT 999.22, Borno 1019.29.22. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a safiyar ranar Litinin, NNPCL ya ce, bisa tsarin dokar Albarkatun Man Fetur ta Ƙasa, gwamnati ba ta da hurumin fayyace farashin mai, sai dai ana fitar da farashi ne bayan tattaunawa tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki a harkar. Sanarwar ta ƙara da cewa, saɓanin yadda yake a rahotanni, kamfanin zai riƙa sayen man daga Dangote da dalar Amurka har ƙarshen watan Satumba, inda sai ranar 1 ga watan Oktoba ne kamfanin zai fara biyan Dangote da Naira. Nasiru Ahmad, Labarun Al'umma TV.
Gwamnatin Jihar Kano ta ba da gudunmawar Naira miliyan 100 domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. An gabatar da takardar cekin kuɗin ne ga Gwamnan Borno, Babagana Zulum, ta hannun tawagar Kano yayin wata ziyarar alhini. Tawagar ta ƙunshi Kwamishina Baba Halilu Ɗan'iya da Hajiya Amina Sani, tare da mai ba da shawara na musamman Dr. Ɗanyaro Yakasai da suka wakilci Gwamna Abba Yusuf. Tarihi ya nuna 12 ga watan Rabi'ul Awwal ita ce ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakan ya sa gwamnatin tarayya take ware kowace 12 ga watan na kowace shekara a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin nuna girmamawa ga haihuwa ta Manzon Tsira Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari na ɗauke da cikakken rahoton.
Watan Rabi'ul Awwal ya kasance wata na uku cikin jadawalin tsarin watannin shekarar Musulunci. Gwamnatin tarayya takan ware 12 ga watan Rabi'ul Awwal a matsayin ranar hutun haihuwa ta fiyayyen halitta Annabin Tsira Sallallahu Alaihi Wasallama. An fara gudanar da Maulidi irin wanda ake tara mutane tun a shekara ta 604 bayan hijirar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama daga birnin Makka zuwa Madina. A shekara ta bana shine karo na 842 da aka fara gudanar da Maulidi a faɗin duniya. Wanda ya fara kuma ya assasa irin wannan taron Maulidi shine Sarkin Ibril. Ibril ta kasance ɗaya daga cikin manyan garuruwan da suke birnin Iraki a halin yanzu.
Kama sallaita ala Ibrahim. Ko? Kaga ita kake Allah ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati. Shi ake biya ana mutum ne shi bai san wani ba, sai a kamanta masa shi da wanda ya sani. To kaga ai shi Allah ba za ka ce tashbihi ke masa ko? Ai ba da Allah yake ba kamar shi ta a'a.
Har ila yau tun daga wannan lokaci ake gudanar da Maulidi ta sigar tara mutane. Daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama, wanda a tarihi ya bayyana cewa wannan dare ya kasance dare mafi kyawu a faɗin duniya. Jihar Kano, Zawiyar Sheikh Malam Ibrahim Akwa sun bi sahun takwarorinsu na faɗin duniya domin gabatar da karatuttukan Maulidi a wannan dare.
A lokacin wafatinsa aka ce manzo Allah shi kadai bisa ruwayoyi da suka zo a cikin littattafai kan cewa manzo Allah shi kadai Allah yake ɓanta lokacin wafatinsa aka ba shi zaɓi, shin yana so ya taho ne, ma'ana ya wafati, ko yana so ya zauna. Kaga wannan ai ko wannan kadai ya ishi girma.
شهر الذي ما ساء قد.
Wata ne na wanda shi tun da yake bai taɓa saba wa Allah ba.
ومن له الحسنى فقد.
Wa shi wata ne na wannan wanda shi komi nasa, komai nasa mai kyau ne, komai na manzan Allah mai kyau ne.
عليه جبريل هبط.
Me yasa? Saboda shi ne wanda Sayyidina Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sauka gare shi.
بكل نور معتلي.
Da dukkan wani haske mutane wanda ya kasance mai ɗaukaka.
أهلا بليل 12.
Lale marhabun da dare wanda ya kasance na daren 12, shine wannan daren da muke ciki yanzu.
فيه ويومه الأغر.
A cikinsa ne wa yau mai la'agar da wannan yinin nasa wanda ya kasance mafi haske.
وطيب ذلك السحر.
Da kuma daɗin turare na wannan safiya ko kafin lokacin nan da yake kafin safiya.
Yayin zaman Maulidi, Akan gabatar da tarihin Shugaba Sallallahu Alaihi Wasallama, kama daga mu'ujizojinsa zuwa halayen kirki wanda ya gadarwa da duniya. Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama ya kasance cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni.
Haske.
وطيب ذلك السحر.
Da kuma daɗin turare na wannan safiya ko kafin lokacin nan da yake kafin safiya.
ونور أفقه الجلي.
Da kuma hasken nan na sasanninsa mabayyani.
أهلا بكل ما زهر.
Marhaban bi kulli ma zahar, da dukkan abin da ya kasance ya bayyana min khariqin daga abu mai keta al'ada, shine irhasatu, abubuwan da za su fara bayyana daga annabi kafin annabta tasa ta tabbata ko kafin a ba shi umarnin ya kirawo zuwa ga addini.
من خارق يعيي الفكر.
To sai ga Allah yana nuna abubuwa da za su faru na ban mamakai iri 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 iri, kamar yadda duk za mu zo mu ɗan karanta wasu daga ciki a cikin wannan kasida mai albarka.
Daga cikin mahalarta taron akwai shugaban gabatar da wannan maulidi, Malam Salga, sai ahalin gidan Malam Ibrahim Akwa. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
A wata mai kama da haka, su ma a jihar Taraba suna ci gaba da bukukuwan maulidin haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da cikakken rahoton.
A wannan shekara ta 2024 ma Allah ya kawo mu ana ci gaba da zagayen bukukuwan Maulidi. Wannan bukukuwa dai akan yi shi ne don assasa ran da aka haifi manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Akan yi zagaye a cikin gari a nuna farin ciki, daddare kuma a yi karatuttuka daga Ƙur'ani mai girma da diwani da ishiriniya da dai sauransu. To a irin wannan yanayin ne muka ziyarci garin Mutum Biyu, fadan ƙaramar hukumar mulki na jihar Taraba, inda aka zagaye gari a ƙarƙashin zawayan marigayi Sheikh Ahmed Badawi. Ga dai kalifan shi Sheikh Ahmed Badawi mai suna Munir Ahmed Badawi, inda ya yi jawabi a lokacin da muke tattauna da su a sa'ilin da ake wannan zagaye na Maulidi.
Alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya. Duk shekara wannan al'amarin ƙara gaba yake yi. A bara mun yi, bariya waccan mun yi, amma irin na bana kusan babu shi.
Haka ne. To duk da kasancewa matsalolin rayuwa na shekarun nan, amma kana gani a shi wannan lamari yana ci gaba ne?
Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a baya, bara an yi anko za mu ce, ko kuma an yi uniform na fita domin zagawa na wannan rana na murnan zagayowar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma irin na bana ya sha daban. Maza da mata, yara da manya, kowa ya yi anko domin gwada murnarsa akan wannan tafiya.
Shi ma Sheikh Yahuza Abubakar ya yi mana ƙarin bayani.
Bai wanda zan ƙara akan wanda Khalifa ya yi shine jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana tare da irin yanayi da al'umma take ciki, amma kamar ma ba a san ana ciki ba. Kuma a irin wannan zamani mai wahala, Allah Ubangiji ya zaɓe mu da falalansa, ya sa mu muna ɗaya daga cikin waɗanda za mu fito, manyanmu da ƙanana, maza da mata, mu nuna murna da farin ciki da samun fiyayyen halitta a daidai wannan rana, wanda yin murna da yin farin ciki kuma abu ne wanda yake nassan na Alƙur'ani, ba wani abu ne wanda aka ƙirƙira don ganin dama ba. Sai dai ita zamani kullum tana zuwa da salo yanda ake yin abu.
Wani malami shi ma da ya rufa baya a wannan zagayen ya jaddada muhimmancin wannan bukukuwa na Maulidi.
Matsayina na ɗaya daga cikin muridai a ƙarƙashin wannan zawiya ta Maulana Sheikh Ahmadu Badawi, ba abin da zan yi sai dai nuna wa Allah farin ciki na da godiya na akan wannan
Babu, an gama, an gama.
Haka ne.
Duk da yadda ake ganin cewa abin yana da kunci, yanayin rayuwa yana da kaza kaza, gashi sai abin yana ƙara haɓaka kamar da shi Khalifa da sauran sai dai malamu zai yi bayani a kai.
Haka ne.
Wannan mu babban farin cikin mu yadda abin yake ci gaba. Allah ya nuna mana cewa lallai abin karɓaɓɓe ne. Eh, Annabi alaihi
Jama'a ne an cika ne a baya ne kan ba gobe ne.
Har kullum ita gaskiya karuwa take, karya kuma baya take komawa.
Daga bisani Malam Adamu Salihu Shi dagaci ne, ya yi nasiha ga shagabanni da halin da ake ciki na mawuyacin rayuwa a wannan zamani.
Alhamdulillah, sunana Adamu Salihu Bandi, kuma ɗaya daga cikin dagatan masarautar Mutum. Na farko, abu da zan faɗa game da bayanin Saidi Malam Yahuza da kuma bayanin Khalifa, muna miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana, muka fita kwanmu da kwarkwatanmu domin mu nuna farin cikinmu da murnanmu ga wannan babban kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana, kasancewa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da zan baya kai shine wannan al'umma, ina ba wa kaina shawari da dukan al'umma ga baki ɗaya, wannan Annabi mu sa shi abin koyi, alƙibla gare mu, duniyarmu da lahiranmu. In muka haka, za mu samu zaman lafiya, za mu samu ci gaba.
Shan rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin in yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar Gumi. Sojoji sun damƙe wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda tare da kuɓutar da mutanen da ya garkuwa da su a jihar Filato. An fara kulle layukan wayar da ba a haɗa su da NIN ba. NNPC ya fitar da jadawalin farashin man Dangote a faɗin Najeriya. Gwamnatin Kano ta bayar da Naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Borno.
A cewar sakataren hukumar samar da ingantattun magunguna a jihar Yobe, YOTMA, Malam Abdulaziz Garba Muhammad, ya ce babu shakka sun samu gagarumar nasara kawo yanzu, ya kuma buƙaci masu sai da magunguna su rinka ba da magani masu inganci.
Bukatan waɗannan conditions ɗin da za a je shi a ciki don ya yi retaining abin da muke cewa potency shi da integrity. To, duk waɗannan abubuwan ya kamata mu tabbatar cewa muna da su kafin mu zauna mu ce za mu sayar da magunguna. In babu, kaga akwai matsala. Kuma wani abu ne da ake cewa ma wato regulatory agencies. In kana da pharmacy, to dole sai akwai pharmacist a wajen. In kana da patent medicine shop, to akwai wani wa'yansu magunguna da kai da kanka bai kamata ka sai da su ba, kamar su antibiotics, su irin diazepam, su duk waɗannan magunguna da ake cewa controlled drugs.
Su ma wasu daga cikin masu sana'ar magunguna a jihar ta Yobe ga yadda suke cewa.
Magani wannan kaga is just like insurance. Ana samun shi, magani masu kyau ana kawowa, kuma at the same time ana samu ana abin nashi at a subsidized rate, wanda ka san it helps the patients sosai. Patients za su samu sauƙi, nan kuma za a samu magani. Most of the time ana samun duka magani wanda ake rubutawa.
YOTMA da YOTMA, gaskiya na yi musu godiya. Na ji daɗin wanda ya kirkiro abubuwan, kuma da Mai Mala Buni da ya yarda da wannan abu, kuma musamman ES na YOTMA ɗin. Ne akwai masu a son kansu, ko wani za a iya kawa a jebu magani ma, ka gane, amma ana kawa ana yi gadin ɗinmu, musamman kaga NAFDAC, abubuwan da baki watar mukan je gunsu suke ce mana gashi abu kaza kar ku yi, kar ku yi abu kaza, kar ku yi abu kaza. Saboda haka ni ina jinjina wa NAFDAC ma.
Malam Abdulaziz Garba Muhammad, sakataren YOTMA, hukumar samar da ingantattun magunguna a jihar ta Yobe, ya buƙaci al'umma su riƙa siyan magunguna masu inganci, kuma ya ja hankulan jama'a su guji shan magani barkate ba tare da sanin likitoci ba.
Kaga shan magani da baka san kanshi ba yana da illa sosai. Kuma wani lokaci akwai abubuwa da yawa da magani, shi yasa in ka je asibiti zaka sha magani, za a gaya maka yadda zaka sha magani. Wani za a ce maka bayan ka ci abinci, wani kafin ka ci abinci, wani kuma ka ci da abinci, wani a ce maka sha da ruwa kaɗan ko da yawa, duk dai waɗannan abubuwan. To in mutum bai san magani ba, ya je kawai yana shan magani, kaga yana da illa. Kuma magani baka san cutar da ke, in ka ce zazzaɓi kake ji, ciwo nawa ne ke da zazzaɓi? To sai ka je kana shan magani da ba na ciwon ba ne. Akasari za ka ga mutum ba da time da ya je asibiti, ciwo ya riga ci ƙarfin shi. Sai ka ga maimakon watakila ce an kashe 10,000, sai a ji ana magana 100,000. To gaskiya kullum shawara da muke ba wa mutane shine ka je asibiti a duba ka.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau.
A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.